Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 22 ga watan Ramadan. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Tabbas kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka. Sa'ilin da duk kika aikata mummunan aiki, ki ce a cikin zuciyarki, kyakkyawa zai tafiyar da wannan mummunan. Wannan zai baki ƙwarin gwiwa wurin ki yi ƙoƙarin aikata aiki nagari wanda zai zamanto cikin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyar miki da wannan mummunan da kika aikata. Ki ce a cikin zuciyarki, a yanzu shaiɗan ya yi galaba a kaina, amma wannan ba yana nuna na faɗi ba ne ba a wannan yaƙi. Yana nuna cewa a farke kike kuma za ki ƙara yunƙurawa, ki ƙara zage dantse domin komawa filin daga ki galaba a kansa a zagaye na gaba. Da haka ‘yar uwa, ki maida ya zamo ɗabi'arki. Duk sanda kika aikata mummunan aiki, to za ki biye bayansa da kyakkyawa. Wannan fa muna magana idan har shaiɗan ya yi galaba a kanki a wata gaɓa ne. Amma idan kin ci galaba a kansa a mafi yawan lokuta, to wannan shine abin da aka fi so a gare ki. Amma babban kyakkyawan abu shine ki ƙudiri cewa kyakkyawa yana tafiyar da mummuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.